Hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya, malam, don Allah mace ce take al'ada farkon wata da ƙarshen wata, amma na ƙarshen watan ba ta ganinsa sai ta zo fitsari za ta ga ya fito, me hukuncinsa? Allah ya saka da alheri. Wato tana yin al'ada sau biyu kenan a wata. Mai risala ya faɗi wannan, ya ce idan mace ta yi jinin al'ada sai bayan kwana 8 wani ya dawo, shin za a ɗauki wannan na biyun a matsayin sabon jini ne ko wancan ne ya ɗora? Ƙauli na ɗaya kawo. Sai kawo ƙauli na biyu masu cewa sai in ya kai tsakanin kwana 10 tsakanin na farkon da na biyun, sai a ɗauki na biyun a matsayin sabon jinin al'ada. Sai kuma ya kawo mashhuriyar ruwaya, shine sai an samu kwana 15 tsakanin na farkon da na biyun, sannan ne za a kira na biyun sabuwar al'ada. Kenan idan mace tana iya gama jininta uku ma a wata ɗaya, shi dama jini al'adarsa ba wata ba ne, shi salasatu qurun aka ce, ba wata uku ba. Wani jinin za a iya gama shi a wata guda, ka saki mace kuma ta gama jininta uku a wata guda, saboda ta yi ɗaya, bayan kwana 10 wani ya zo, bayan kwana 10 wani ya zo, kaga shikenan ta gama jininta uku. Amma idan bai haura kwana 10 ba, kamar kwana 8 ne, to sai a ɗauka jininta ne ɗaya amma yake rabuwa biyu, da haka sai a haɗe biyun a kira shi ɗaya, amma ɗayan yana zuwa ne taƙatta'a bi haddamu, jinin yana tsinkewa, yana yi da fashi da yi da fashi. Akwai wata jininta yake taruwa ta gama shi a lokaci guda, ta kwana 3 ta gama. Wata kwana ukun take yi amma ba a haɗa ba, in ta kwana ɗaya sai kuma ya ɗauke kwana 2, sai ta kuma yin kwana ɗaya sai ya ɗauke kwana 2, sai ta kuma yin kwana ɗaya sai ya ɗauke kwana 2. Kaga kenan ta yi kwana 3 amma ba a haɗa ba. Wannan kuma ta yi kwana 3 haɗe. Wata kwana 6 take al'adanta, amma ba zai zo kwana 6 lokaci gudan ba, sai ya rarrabu, sai ta kwana 2, bayan kwana 5 sai ta kuma yin kwana 2, bayan kwana 5 sai ta kuma yin kwana 2. Kaga in aka lura ta yi kwana 6 ne, amma tsakaninsu kuma an samu kwana biyar biyar sau uku, ya zama tsakaninsu akwai kwana 15. Amma wannan duka za a ɗauke shi a matsayin tara shi za a yi a kira shi jini ɗaya. Amma mai risala ya ce idan har tsakaninsu ya kai kwana 15, to sai a kira na biyun ta yi jini na biyu. Misalin haka, mutum ya saki matarsa, ta saba yin al'ada bayan kwana 15 biyar take al'ada, ba wata wata ba. Sai ta yi al'ada yau, sai jini ya ɗauke, ta yi wanka. Bayan kwana 15 sai jini ya ƙara zuwa, ta yi kwanakinta na al'ada, sai ya wuce, sai ya ɗauke. Bayan nan sai wani kwana 15 ɗin ya zo. Kaga ta gama jininta na al'ada a matsayin kwana 45, bai kai wata 3 ba. Wata kuma za ka ga tana yin jini uku ne amma ba a wata 3 ba, a shekara 3 take jini uku. Idan ka sake ta, ita ba wata wata take jini ba, ba wata ɗaya ba, wata shida shida ba, so ɗaya a shekara take kwana ɗaya ta gama al'ada. So in ka sake ta, ka dinga ci da ita kenan har sai an yi shekara 3. Kagan kana da irin wannan kan ma ka sake ta, ƙara ku shirya, domin ka sake ta ba za ta gama al'ada ba sai ta, ba za ta gama idda ba sai ta shekara 3. To wasu ma da aka gano ɗaiɗaiku akwai masu yin wata uku uku, shekara uku uku take yin jini ɗaya. Irinsu ne in ba su ba gane ba sai su ɗauka ba su al'ada, to suna yi amma al'ada ce sau ɗaya a shekara 3. Da haka in ka sake ta za ta zauna a gidanka ka ci gaba da ci da ita har zuwa tsawon shekara 9, saboda jini uku aka ce ta yi ko ba ta yi ukun ba, kuma ukun yana zuwa amma ba da rata mai tsawo. Da haka waɗannan matsalolin suna nan a cikin babin wato al'ada da ratar da ke tsakaninsu. Shi yasa ake cewa hatta ya ba'u da ma baina damaini misla samaniyati ayyam, asharata ayyam, khamsata ashara yawman. Wannan shine mashhuri. Saboda haka yanzu sai mu ce kenan idan wannan da yake zuwa miki a ƙarshen wata tunda ɗan kaɗan ne, kuma ga wanda ya zo miki a farkon wata, kin yi kwana 3 ko 4 ko 5 ko 6 gwargwadon al'adarki, to za ki ɗauke su ne gaba ɗaya a jini ɗaya. Don wancan kin ce ba kya ganin sa, ɗan mitsitsi ne, sai kin zo ma tsarki kike ganin sa, saboda haka sai ki wanka kawai. Inda a ce misali saki aka yi miki, to wannan za ki ɗauke shi ne a matsayin, ba za ki ɗauke shi a matsayin jini sabo ba.
Zaka sai kin yi na farkon da na ƙarshen sannan kika yi ɗaya, kika yi na farkon da na ƙarshen kika yi biyu, don wancan ba jini ne yake zuwa sosai ba, ɗan kaɗan kike ganin sa, ɗan sai ma kin shafo wataƙila kike jin sa. Kuma akwai buƙatar ki je asibiti don ko wata larura ce. Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, wankan juma'a wajibi ne? Gusul juma'atu wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a wajibi ne akan duk wanda ya isa ya balaga, wajibi ya wanka ran juma'a. Wanda kaga bai yi wanka ba ran juma'a, to me zai yi? Me za ka yi to ran juma'a? Dama wanka ake a taho masallaci, sai dai kawai an ce wankan ana yi ne don sallah ɗin ko don ranar. Idan dan rana ake yi, kaga an kai na safe ya isa, ba sai ka sake yin daidai juma'a ka sake yin wani ba. Idan kuma sallar juma'a ake wa, to kaga kenan sai ka koma gida ko ka shiga ban ɗaki ka kuma yin wanka in za ka taho juma'a. Wasu ka ce a'a, ai makasudin yin wankan shine a zo masallaci a tsaftace, ba mai wari ba mai ƙarni. To da in sana'ar da kake yi wacce take buƙatar za ka yi ƙarni ne ko kai ƙauri ko kai wari, kana yasan kwata ko yasan masai, ka yi wanka da safe, sana'a ka yashe masai, a sana'a ce ko? To kaga in lokacin ka yashi masan za a taho juma'a, ai ba ka taho kana wari ba. Ko sana'a ka fawa ce, kaga ka je ka tattaɓa jini. Ko sana'a ka ta ƙasa ce, ka je ka ɗauki ƙasa, kaga akwai buƙatar maimako a zo masallaci wancan da ƙasa, wancan da ƙarni, wancan ya yanka kifi, wancan ya yanka kaza, wancan duk gurin sai ya cakuɗe ta ƙarni. Shi yasa aka ce a koma a yi wanka. Dalilin yin wankan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji masallaci bu, kowa ya taho daga wurin sana'arsa ya taho masallaci, ya ce to me yasa ba za a je kowa ya wanka ba? Da haka kowa ya dinga yin wanka ran juma'a. Da kaga kenan wannan shine matsalar. Malam, menene hukuncin matan da ma hukuncin waɗanda ko matan da suke sai da kwancen kayan sawarsu, sai sun ɗinka kaya suna sawa, daga baya kuma sai su cire su dinga bi gida-gida suna siyarwa? To me laifi? A me laifi a nan? Kun gane tambayar? Mace ce ta ɗinka kaya ta sa, kuma da ta sa ta gaji kuma ta siyar. Sai dai in ta siyar a matsayin sabo, a nan matsala take. Amma akwai mai siyan kwance ai, ba a sai da kwancen kaya? Yawwa. To in ta sa ta gaji, an gama yayin abun, tunda mata yan yayi ne, ta yi ta ɗanka abu mai kyau mai kyau, amma kuma an daina yayinsa, sai ta ga maimakon haka bari ta siyar ta ɗinka wani. Ba laifi ka siyar da gwanjan kayanka ko kwancen kayanka. Da za a ce za su wanke shi ne su goge su sa a leda su sayar a matsayin sabo, sai mu ce sun yi algus, sun sayar da kwance a matsayin sabo. Amma in ba haka ba, babu wani laifi. A wanda ya ce Allah ya saka da alkhairi ya mai da malam gida lafiya. Jiya Allah ya yi wa yayar mahaifiya ta rasuwa, ina neman addu'ar malam da ta ‘yan uwa. Allah ji kanta ya gafarta mata ya sa aljanna firdausu makoma. To muna addu'a Allah ya ji kanta. Malam Abubakar Ramadan ma, Malam Ramadan shi ma an masa rasuwa. Akwai wani kawunka ne ko babansa ne shi ma ya rasu a Dawakin Kudu. To shi ma muna masa addu'a Allah ya ji kansa ya yafe masa ya sa ya huta. Malam, na yi mafarki kabarin babana yana ci da wuta. Ina ta cinnawa wani abokina sosai wutar, haka kuma kare ya zo ina bacci ya cizar mini babban ɗan yatsa na ƙafa. Allah malam, sai da na farka. Babban abin da ya bani tsoro shine ran da na yi mafarkin da na ji ana karanto aya ta 17 cikin Kafi, kuma da dukkan menene ƙarshenta, law talata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Shine nake so malam dan Allah ka bani shawara, domin ina yin addu'o'in kwanciya, amma in na kwanta sai na yi har tsoro nake dare yayi. To na farko, shi mafarki ba a son fassara shi da gaggawa, domin abin da ka gani a zahiri wata ran ba shi ba ne kuma ake nufi, ishara ce ake yi. Abin da ya kamata mutum ya yi kullum na cewa mu yi abin da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. To an kai kyakkyawan mafarki, ka gode ma Allah kuma ka gaya wa masoyi don ya ƙara roƙa maka Allah abin ya tabbata. In kai mummunan mafarki kan ma ka faɗa, in ka tashi kai tofi a hagu sau uku, Ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ka gani, domin shaidan yakan zo ya firgita mutum ko ya razana shi ko kaza. Sannan kuma wata yana da alaka da abin da kake yi a ƙarshen kafin ka kwanta. Wani zai je ta kalle kalle, ta shiga social media, ta kalle kalle abubuwa, yadda ya rikita kwakwalwarsa haka take rikirkicewa lokacin bacci. Amma ka tara hankalinka guri guda, duk mutumin da ya kwanta yana karatun Qur'ani ko yana nazari ko yana wani abu, zaka ga mafarkin abin da ka fi wanda kai a ƙarshe kafin ka kwanta. Amma kaga fina-finai irin na Hollywood ko na Nollywood ko na waye wood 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 wood, duk kaga wood wood, ka zo ka kwanta bacci, to yadda aka shirya ƙarerayin nan kaf, su ƙarerayin nan za su taso su shiga kwakwalwarka, sai kwakwalwarka ta dinga baka adgasu ahlami, kai ta yi mummunan mafarki. Saboda haka ba za mu fassara cewa babanka yana cikin wani mummunan yanayi ko kai kana cikin mummuna ba, amma abin da za mu ce shine a ci gaba da addu'a, a kuma ka ci gaba da kiyaye ka'idoji kafin a je kwanciya. Ita rayuwarka ta wuni ita take baka fassara yadda zaka kwanta, kuma yadda ka kwanta shi yake baka fassara yadda zaka tashi. Kada ka ɗauka wannan addu'o'in kaɗai da zaka yi na kwanciya bayan ka gama tsiyarka su kaɗai za su taimaka ma. So rayuwar gaba ɗaya, yadda ake tattara sakamakon duniya gaba ɗaya a ba mutum a lahira, to haka ake tattara sakamakon rana a ba mutum da daddare, a tattara sakamakon dare a ba mutum da rana. Mutumin da ya mori darensa to ya fi jin daɗin ranarsa, mutumin da ya mori ranarsa ya fi jin daɗin darensa. So da ka dare da rana suna tafiya ne. Idan kai abin kirki da daddare za ka ji ranar da daɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mutum ya wayi gari na shiɗan. Amma kai ta bacci har aka kira as-salatu, har shaidan ya maka fitsari a kunne, sai ka wayi gari kaslan, mai nauyin jiki da kasala da bacin rai. Amma in ka tashi da wuri, ka ɗan yi addu'o'in ka, kai nafilfili, kai sallah, kai istighfari, kai karatun Qur'ani, aka kira sallah, kai azkar ɗinka har rana ta fito, kai sallah, ka ɗan kwanta, ka kwanta, in ka tashi fita kasuwa sai ka ji ka da nishaɗi da jin daɗi. To haka nan rana mai kyau ta take ba da dare mai kyau, dare mai kyau shi yake bayar da rana mai kyau. Saboda haka mu gyara daren mu, mu gyara ranar mu. To wannan shi ya ci ko holama. Wannan duk wannan kun karanta me a ciki? Ku dinga takaita rubutun. Duk wannan za a ce sai mun karance shi gaba ɗaya, akara makalla. Ni dai na kasance mai sha'awar karatun addini da zamani, ina fahimtar karatun, amma da zarar na koma makaranta sai al'amura su rikice mu. Tun da farko a shekarar 1990.